Suwa ake nufi da 'yan Shi'a? Mutanen da suka goyi bayan Sayyidina Ali a cikin rikicin da ya faru tsakanin shi da Muawiya, su ne kawai ake nufi 'yan Shi'a, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Ammar, irin su Abu Zarri, a cikin sahabbai kenan. A cikin malaman hadisi kuma, irin su al'imamu Abu Nu'aymin, Alfadlu ibn Dukain, irin su al'imamu Abdulrazzaq As-San'ani. Waɗannan dukkansu 'yan Shi'a ne. Me ake nufi da Shi'a? Shine in aka zo aka ce da Mu'awiya da Aliyu sun yi faɗa, kai tsaye sai ce Aliyu ne ke da gaskiya. Mu'awiya fa sai ce radiyallahu anhu, amma dai ni ban goyi bayan shi ba. To da Mu'awiya, ai da Aliyu da Uthman, waye fi daraja? Sai ce Aliyu. To kaji inda matsalar take. Fifita Aliyu akan Uthman kuskure ne, amma bai kafirta mutum ba. To waɗannan da kake jin ake ce musu 'yan Shi'a a cikin malamai masu riwaya, galibin nau'in irin wannan shi'ancin ne. Amma in aka kira sunan wani sahabi kamar Abubakar ko Umar ko Aisha ko Hafsa ko Mu'awiya ko Abu Sufyan, idan ya ɗura musu zagi, to wannan baya halatta a karɓi riwayar shi. Don haka Imamu Muslim ba da jima wannan ba a cikin wannan muƙaddima zai ruwaito mana. Za ka ji inda za a ambaci sunan wane wane wane, sai ka ji an ce ba a karɓar riwayar shi, fa innahu kana yasubbu salaf, yana zagin salaf, yana zagin malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Kaga ashe zagin sahabbai ba shi'anci ba ne, rafidanci ne. To amma kaga mu a nan ƙasar, shi'ancin da rafidancin sai abin ya zo mana a cuɗe. Waɗannan da ke zagin Abubakar da Umar da Uthman da Talha da Zubairu da Aisha da Hafsa da Muawiya da Abu Sufyana da Yazid, waɗannan rawafid malamai suke kiransu. To amma sai ya zama an kiraye su da sunan asalin mabiya Aliyu na asali. To wannan yana daga cikin kuskure da ya faru a cikin tarihin Najeriya. Jama'a, ko kun fahimta? Don haka ba za ka taɓa ganin malamai na Ahlus Sunna irin su Imamu Ahmad da irin su Ibn Qudama da makamantansu da suka yi rubutu suka yi raddi ga masu zagin sahabbai sun ce arraddu ala Shi'a ba, sai dai su ce arraddu ala Rafida, arraddu ala Rawafid. Jama'a, kun fahimta? To yanzu kaga duk wanda aka samu yana zagin sahabbi, to haramun ne a karɓi hadisi a wurin shi. To sai a ce wannan hadisin yana da illa. To babu irin waɗannan hadisan ana. Amma waɗannan da aka yi samu sun goyi bayan Aliyu ko suna fifita Aliyu akan Uthman, amma fa duk da haka.